Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fitar da wani saƙo mai matuƙar muhimmanci zuwa ga al'ummar jihar Kano. A wani saƙo na musamman ga mutanen jihar Kano da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fitar, ya gode wa Kanawa bisa gagarumin zaɓe har sau biyar da kuma riƙe amana ta jam'iyyar APC da suka yi, duba da sun zaɓe shi har sau karo biyar. Sannan kuma ya bayyana wa al'ummar Kanawa ɗan takarar gwamna da ya kamata al'ummar Kanawa su zaɓa, duba da irin soyayya da ƙauna da al'ummar jihar Kano suke yi masa. A yanzu ya rage kwanaki kaɗan a gudanar da zaɓen gwamnonin jihohi, inda kuma zaɓen gwamnonin jihohin nan da za a yi babu inda ake tunanin zaɓe zai fi ɗaukar zafi a Najeriya kamar jihar Kano. Inda kowa ya san cewa siyasar jihar Kano tana ɗaukan zafi sosai, musamman yacca ake da manya-manyan 'yan takarkari wa'anda suke gogayya da juna a jihar Kano, wanda ake da jam'iyyar APC, wanda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya tsaya takara a wannan jam'iyya, wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda gwamna mai ci yanzu, shine uwa a wannan jam'iyyar a yanzu haka. Inda bayan jam'iyyar APC ana da jam'iyyar NNPP ta Kwankwasiyya, wanda Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida yake shine ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyyar ta NNPP, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine uba jagora kuma a wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Sai kuma a jam'iyyar ADP da ake da ɗan ƙaramin sauro, wato Sha'aban Sharaɗa. Sannan kuma a jam'iyyar ADC ana da Malam Ibrahim Khalil da kuma dai sauran 'yan takarkarin, inda ake tunanin cewa siyasar jihar Kano a wannan zaɓe na gwamnoni da za a yi za ta iya ɗaukan ɗumi sosai fiye da ragowar jihohin Najeriya. Wannan ne dalilin da ya sa shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya miƙa saƙo na musamman zuwa ga al'ummar jihar Kano, inda ya bayyana musu ɗan takarar da shi yake gani ya kamata su zaɓa, duba da irin soyayya da ƙauna da biyayya da al'ummar jihar Kano suke yi masa. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sada ku da bidiyon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ji cikakken bayanansa da kuma ɗan takarar da yake ganin al'ummar jihar Kano za su zaɓa. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku 'yan uwana jama'ar jihar Kano, ina son na yi amfani da wannan dama in gode muku saboda amincewar da kuka yi wa jam'iyyarmu ta APC. Na gode da goyon bayanku da kuma zaɓena da kuka yi har sau biyar. Kuma na gode da gudunmawar da kuka bayar wajen tabbatar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa zaɓaɓɓe. Duk da haka, zaɓukan har yanzu ba su ƙare ba tukuna. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar 18 ga watan Maris, za mu koma mazaɓunmu domin zaɓen gwamnoni da mambobin majalisu na jihohi. Ina ƙara neman alfarma wurinku da ku fito dukkanku ku kaɗawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙuri'unku ya zama gwamnan jihar Kano. Dr. Gawuna sananne ne a gare mu baki ɗaya, yana da dattako Da ƙwarewa, soyayyarsa ga Kanawa tare da jajircewarsa ga ci gaban jihar Kano duka kowa ya sani. Dr. Gawuna, wanda a baya ya riƙe muƙaman shugaban ƙaramar hukuma, kwamishina da kuma a yanzu mataimakin gwamna, zai yi amfani da ƙwarewar da ya samu don ciyar da Kano gaba idan aka zaɓe shi. Ina kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su ba shi duk gudunmawar da ta kamata tare da 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC da suke neman zama membobin majalisa ta jiha don tabbatar su samu nasara. Wannan ya zama wajibi domin tabbatar da nasarori da bunƙasa da ci gaban jihar Kano. Mu zaɓi Gawuna da jam'iyyar APC domin samun ci gaba. Na gode. Allah albarkaci Kano da Najeriya baki ɗaya. Amin.
To, masha Allah, wannan shi ne saƙo na musamman wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fitar zuwa ga al'ummar jihar Kano, inda gashi an ji ya ce ya bayyana ɗan takarar da al'ummar jihar Kano za su zaɓa a jam'iyya ta jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Duba da irin soyayyar da al'ummar jihar Kano suke nuna masa, ya fito ya bayyana shi ga wanda yake so al'ummar Kano su zaɓa. Mu dai fatanmu a nan, tsakanin shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi Abba Gida Gida da Malam Ibrahim Khalil da Sha'aban Sharaɗa da sauran 'yan takarkarin da suka tsaya takara a jihar Kano. Fatanmu mu a nan, duk wanda zai zama alheri ga al'ummar jihar Kano, ya kawo ci gaba ga al'ummar jihar Kano da jin daɗi a jihar Kano gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya ba shi wannan mulkin. Mu namu zaɓin yanzu kenan bayan na zaɓin shugaban ƙasa Buhari. Mu namu zaɓi a nan Alkhairat TV kenan, duk wanda zai zama babban alkhairi ga jihar Kano da ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano, Allah Ubangiji ya bashi. Za mu dakata a nan. Idan ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, da Allah kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing, a yaɗa wannan bidiyo don al'umma su ji su san abin da shi shugaba Buhari ya faɗa a game da al'ummar jihar Kano. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.